النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك هللت أنوارك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, masu kallon mu da saurare, barkanku da kamo wannan tasha ta Wisal a wannan lokaci tare da ni Muhammad Jamil Yusha'u a cikin wannan shiri na musamman, wato shirin Bako na Musamman. To kamar yadda aka saba, yau ma muna tare da wani babban bako wanda kuma ba tare da bata lokaci ba zan bayyana muku shi, wato Ambasada Yahaya Lawal. Ambasada Yahaya Lawal, barka da zuwa.
Na gode, barka
To kamar yadda aka saba dai cikin wannan shiri mukan tattauna da baki inda mukan je tarihin rayuwarsu da kuma irin gwagwarmaya da aka yi ta rayuwa da sauransu domin dai amfanin al'umma. Saboda haka a taƙaice zan iya cewa, shin wane ne ma Ambasada Yahaya Lawal?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Farko bari mu fara gode ma mai wannan shirin, Malam Jamilu Yusha'u, da ya gayyace mu, ya ga cancantan mu zo gabata a wannan shiri a yau a wannan rana. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan karamta da aka yi mana, da kuma insha Allah muna fata wannan abu zai ci gaba insha Allah alaƙar mu da ku da kuma wannan tasha biiznillahi. Abin da zan fara cewa shine sunana Yahaya Lawal, mutumin Katsina ne ni, kuma an haife na 1957 a Katsina. Kuma na yi makarantu daban-daban a Katsina da kuma Kaduna da kuma Kano, da na yi jami'a a Jami'ar Bayero.
To lokacin da aka fara karatun a nan jihar Katsina, ko da ke ce Katsina kenan, tunda a lokacin babu jiha.
Ya lokacin ba jiha, gaskiya ne.
Wace makaranta kenan?
Na yi primary school a Farin Yaro Primary School cikin garin Katsina. Sannan muka je Government College Kaduna. Daga nan kuma muka zo Jami'a ta Bayero.
A wace shekara kenan aka zo Jami'ar Bayero?
To mun zo Jami'ar Bayero a 1976. Muka samu shiga Jami'a ta Bayero.
To wanne fanni aka karanta kenan a nan cikin Jami'ar Bayero?
To a Bayero mun karanta abinda ake kira political science, wato ilimi ne na sanin Kimiyyar siyasa.
abin kimiyyar siyasa haka? To abin nan To abinda masu sauraro wataƙila su sani shine, me baka sha'awa a wannan lokaci a karanta kimiyyar siyasa, kuma ganin cewa ma ina ganin soja ke mulki a wannan lokacin a Najeriya?
shi makaranta. Eh, gaskiya ne. To ai ka san ilimi mulki, ai kimiyyar siyasa ai sha'ani ne na mulki, yadda za a gabatar da kuma gudanar da mulki. Mulkin soja ɗaya ne daga cikin irin fannoni na mulki. Eh, ƙwarai kuwa. Ko kuma mulki na farar hula wanda aka sani yanzu, misali inda ake da jam'iyyoyin siyasa da sauransu. To wannan kuma wani abu ne daban. Amma mulki ai ko da mulki ne na gargajiya, to ai yana da dole ka koye shi, dole ka san shi. Shi ma yana da nashi ilimi na musamman yadda ake gudanar da shi.
Na'am. So wato sha'awa ce ta ƙashin kai a wannan lokaci ta saka tunanin ka karanta wannan fanni na kimiyyar siyasa kenan?
Eh, sha'awa ce ta ƙashin kaina. Eh, ƙwarai kuwa.
To daga wannan kuma sai abin a wani lokaci aka kammala wannan karatu?
To mun a taƙaice mu ne ɗalibai na farko wanda Jami'ar Bayero ta yayi da sunan jami'a, saboda inda za a iya tuna da ɓangare ne jami'a, campus ne, abin da ke kira campus ko kuma A turanci kenan campus na jami'a ta Ahmadu Bello da ke Zaria.
Kamar wani sashe ce ita da
Wani sashi ne wanda bai kai ga cin gashin kansa ba. To amma lokacin da muka shigo, tana sunanta ana kiranta Bayero University College. Lokacin a college take. Wato kamar da muka ce, wani ɓangare ne na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Muna nan aka zo ta koma ta zama, ta samu ci gaba, ta zama abin da ake kira Jami'a ta Bayero, ta samu 'yancin kanta. To saboda haka mu ne muka yi wannan tarihi, muka zama ɗalibai na farko da wannan jami'a za ta yayi da sunan wannan da wannan suna na Jami'a ta Bayero.
A wace shekara kenan haka?
To wannan 1900 kenan da 80 muka fita daga jami'ar.
To daga nan kuma sai mai biyo baya?
To daga nan sai muka shiga aiki a gwamnatin tarayya.
Gwamnatin tarayya.
Gwamnatin tarayya ta Najeriya, a lokacin tun ana Legas kenan kafin a san za a tsare Abuja.
Na'am. So akwai kamar ita tsarin koyarwa na tsarin aiki na gwamnatin Najeriya, akan je a yi hidimar ƙasa.
Na'am, haka ƙwarai.
Kamar abin nan, ambassador ya samu damar yin hidimar ƙasa din?
Eh, ƙwarai
kuwa. A wannan guri aka yi?
To bayan kamar yadda ka faɗa haka ne, ba mun gama jami'a muka je aikin bauta ma ƙasa a jihar da ake kira Ondo a wannan lokaci, a yammacin Najeriya.
Na'am. To lokacin da aka je hidimar ƙasa din, shi ma kamar wanda yake akan raba mutane irin aikace-aikace, wanda irin aiki kamar aka yi a wannan lokaci kenan?
Ta wannan lokaci na koyar a wata makaranta da ake kira, makaranta ce secondary school da ake kira wani ƙauye ana kiran shi Iduwa ne a wancan lokaci. Ƙauyen na cikin jihar Ondo ana tsammanin yanzu haka. Ƙwarai kuwa.
So daga nan ne kuma sai aka dawo sai aka kama
To daga nan kuma aka zo aka ci gaba da aikin, aka fara aiki da gwamnatin tarayya.
A wace ma'aikata kenan a wannan lokaci?
To lokacin mun fara da presidency kafin mu koma abin da ake kira Ministry na Foreign Affairs. Wato ma'aikata kenan da ke kula da harkokin abin nan, sha'anin ƙasashen waje.
Wato an fara aiki a nan fada shugaban kasa,
sannan a koma kuma Ministry na Foreign Affairs.
To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Idan a taƙaice idan za ka yi masu sauraro bayani, su menene irin abin nan aikace-aikace da kuma manufofi da ita ma'aikatar harkokin ƙasashen waje take lura da su a tsarin gwamnati?
Ai tana daga cikin manya-manyan ma'aikatu na gwamnati, saboda kamar da aka sani ba kowace ƙasa tana buƙatar alaƙa da wasu ƙasashe, yalla maƙotanta ne ko kuma na ƙetare. Saboda haka babu kamar ɗan adam ne, ƙasa kamar ɗan adam ne a yi. To abin da ba wanda zai iya zama a duniya shi kaɗai, yana buƙatar alaƙa da yalla maƙocinsa ko unguwa ko kuma cikin garinku ko kuma wajen garinku, har abin da ya kai ƙasa baki ɗaya da kuma duniya. To haka ƙasashe su ma alaƙar tasu. Dole ƙasa ta alaƙa da wasu ƙasashe. Ba wata ƙasar da ke zaman kanta, tana buƙatar wasu ƙasashe domin su cuɗanyi in cuɗanye ka, ko ya Allah ko abin nan ɗin cinikayya ne, ko kuma a'a hanyoyi ne na yadda dai za a dai zauna lafiya, abubuwa tattalin shafi tattalin arziki ko kuma zaman lafiya ko kuma ci gaba ko kuma siyasa dai ga ta nan dai ta ƙasashe.
To a nan da aka fara aiki da ma'aikatar ita harkokin waje din, a nan aka ci gaba da ta yi har zuwa wani irin matakai aka hahau a wannan lokaci tun bayan da aka fara aiki a wannan ita ma'aikata?
To bayan an fara aiki da wannan ma'aikata ta harkokin waje, an yi abubuwa daban-daban, abubuwa da dama, an je ƙasashe daban-daban. Ya Allah ko tun daga ma'aikatan ne a je aiki waje a dawo, ko kuma a je wani taro wakilci ƙasa a tarurruka daban-daban, ko kuma a je aiki ne a Abin da ake kira embassies ko kuma safarar abin ɗin Najeriya da ke ƙasashen waje, ofisoshin jakadancin Najeriya da ke ƙasashen waje. To duk dai waɗannan dai an yi su.
To kamar wani irin misali a cikin wannan, tunda aiki ne na harkar jakadanci, wani lokacin daga cikin gida akan tashi a fita, wani lokacin kuma akan aika da mutum zuwa wata ƙasa ya wakilce ta da sauransu. Kamar a bisa naka ɓangaren, waɗanne irin ƙasashe ne aka je aiki misali da wakiltar Najeriya, inda aka yi aiki a cikin wannan ƙasashen amma ana wakiltar Najeriya misali a cikin shekarun da aka yi ana aiki?
To ai suna da yawa, Malam Jamilu, abin na da yawa yadda ake So bari a ɗan tsakuro wasu daga ciki.
Kamar wasu da za a iya tsakuro mana daga
Kan misalin ƙasar da muke ciki, Saudiya, na aiki a ma'aikatar jakadancinmu da ke nan Saudiya. Kuma na yi aiki da kan misalin lokacin da Jamus tana haɗe, suke rarrabe kai zan ce, tun tana rarrabe.
Shekarun 1980.
Yawwa, cikin wannan lokaci an yi aiki lokacin a wancan ɓangare da ake kira Jamus ta Gabas. Lokacin ana mulkin kwaminisanci an yi haka kafin ƙasashen guda biyu su haɗe. Ƙasashen dai suna da yawa. Na'am.
To abin da masu sauraro za su ci shine duk wani aiki da ka sani wato yana da wasu abubuwa wataƙila da suke masu ban sha'awa haka da sauransu. Sannan kuma yana da irin nasa ƙalubalen.
Gaskiya ne.
Idan muka ɗauki ita wannan shi wannan aiki na harkar jakadanci wanda kusan in ce shi ake ta yi, a wannan abu ne misali ya fi baka sha'awa a ciki?
To, aiki ne wanda abin da zai ba mutum sha'awa shine za ka ga ka haɗu da mutane iri-iri, mutane daban-daban, waɗanda al'adu daban-daban, addinai daban-daban, ƙabilu daban-daban, da kuma tunani daban-daban. To wannan kasan wani abu ne mai ban sha'awa.
To a cikin irin wannan misali ka taɓa wani ɓangare, dan akwai mutane da dama in kana tattaunawa da su zai wahala a ce ka je wata ƙasa ko mutane ba ga wani abu ko dai saba al'adarka ko ya dace da al'ada. A cikin wannan aikace-aikace da aka yi da musamman abin da ya shafi shi hulɗar jakadanci, wanda abu ne a ciki zaka iya cewa in ka tuna har yanzu yana ƙayatar da kai bisa misali ayyuka da kai na irin wannan jakadanci bisa alaƙa da misali mu'amala da jama'a da sauransu?
Na'am. Wallahi abin zai wahala gaskiya mutum ya zo a wannan shiri cikin ɗan wannan lokaci kankani ya baka da irin waɗannan, amma suna da yawa ƙwarai da gaske, saboda ai wato abin da ke ƙara ma ɗan adam basira shine ka fita daga ɗan ramin da ka sani, ka je ka haɗu da wasu,
Eh, haka. Haka ne.
musamman al'adu da mutane daga al'adu daban-daban, ka ga irin tunaninsu da kuma irin fahimtar su kuma ta duniya, sai ga cewa ai ta sha bamban da irin taku. Ashe duniya nan tana da yawa, ba irin taku ba ce ba kawai ɗan abin da ka sani na gidanku ko kuma unguwarku ko kuma na ƙasarku.
Haka ne.
Ashe duniya ta wuce nan.
Haka ne.
To saboda haka wannan zai sa ka zama mutum wanda zai zama mai ansar abubuwa daban-daban, wanda zai buɗe ma basirarka, ya zama cewa ka karɓi kowa, ka yarda da kowa, ka yarda da al'adar wani wadda ba ta saba mataka, ko ma addini wanda ya saba naka, kasancewa dole ashe ku zauna tare.
Haka ne.
Abin da ke muhimmi shine ku ƙoƙarin fahimtar juna, rayuwar kowa take.
yadda rayuwar kowa da Haka.
To kaga wannan wani abu ne wanda ke ƙara ma mutum basira ni a gani na.
Haka ne.
Na'am.
Yau da buɗe masa tunani.
Da buɗe masa ƙwaƙwalwa.
Marubuci ɗan Najeriya, ina jin da lokacin da ya fara fita Turai, ina jin sai wani rubutu a harshen Turanci yana kiransa "Valuing Our Values". Wato yadda mutane ya kamata su martaba al'adunsu da tsarin rayuwarsu. Shi abin da ya ja hankalinsa alal misali a wannan lokaci shine yadda ya ga bambanci tsakanin yadda ake girmama iyaye da yan uwa da dangi da sauransu. Ya shiga wasu al'adun ya ga sai ka ga da uba da ɗa ma wani lokacin sai a shekara 3, 4, 5 ba a ga juna ba, kuma wanda ya damu da abin nan da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
To idan muka koma ta ɓangaren misali ƙalubale, wannan shi ma aiki ne wanda wataƙila ba zai rasa irin nasa ƙalubale ba da sauransu.
Dole.
Kamar wanda tsokaci za ka yi game da irin waɗannan ƙalubale da kake tunanin shi kansa wannan aiki kan zo tare da shi?
To wani lokaci ka san Zama waje shi ma yana nashi ƙalubalen. Saboda za ka zauna cikin wata al'ada ko kuma cikin wani yanayi wanda ba irin wanda ka taso cikinsa ba. To kuma ka zo yaranka su taso cikin shi, kaga
Ƙwarai kuwa.
idan wannan al'adar da za ka je ka zauna cikinta da 'ya'yanka da zuri'a da sauransu, kana ganin cewa za su iya koyon wani abin da ya saba ma abin da ka baro a gida. Kaga wannan wataran kila wannan yana iya samun tasiri akan waɗannan yara. To kaga wannan wani abu ne wanda ya danganta da irin wannan tasirin. Shan yana iya zama mai na alheri ko kuma saɓanin haka. Kuma zama waje wani lokaci fa yadda yana da nashi matsala. Duk yadda ake ganin misali wasu za su so su gan shi misali cikin wata irin da wani irin gani cewa kamar ƙawa, yawwa, to ba haka ba ne a kowane lokaci a fi sabilillahi.
Kamar ƙawa da burgewa.
Za ka ga cewa mutum ya shiga cikin wani irin hali shi da kansa, wani dole wani lokaci zai tunanin ya so ya zama cikin 'yan uwansa da danginsa.
'Yan uwansa, ƙwarai kuwa.
To shi ma wani abu ne wanda akwai da yawa waɗanda ba su iya ɗaukar wannan rabuwa da wannan yanayin da suka taso a cikinsa.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi sai an kai zuciya nesa. In ba haka ba wani lokaci zaman ba zai yi ba. Ko kuma saboda yanayin tsananin zaman ko kuma inda mutum zai je ya samu kansa. To shi da kansa yana iya kawo mutum wani irin hali.
Wato ka taɓa wani abu wanda nake ga yana da matuƙar muhimmanci musamman ga abin da ya shafi matasa da sauransu. Kamar yadda ka bayyana, akwai abubuwa waɗanda suke suna da ban sha'awa na al'adu da sauransu, amma kuma akwai ƙalubale. Matasa da dama suna tunanin cewa kawai idan mutum ya kwashi jakarsa ya tsallake ya bar gida, to kawai kamar shikenan kakarsa ta yanke saƙa ne.
Ba haka ba ne.
So kamar ga matashi yanzu da yake irin wannan tunanin, yanzu yake kallon wannan shiri, me zaka gaya masa?
To abin zan gaya masa shine a fi sabilillahi, wato za mu so su zo wataran su masu gaje mu a cikin wannan aiki, inda dole da daɗi ko ba daɗi dole su shigo cikin shi su ma su yi. Na ba mu dawama a cikinsa.
Haka ne.
Amma su san cewa in za su shigo cikin shi to akwai, kamar da yake cewa, akwai amfaninsa kuma akwai ƙalubale a cikinsa.
Haka ne.
Amma tunda a cikin horon da za a ba mutum kafin ka shiga cikin wannan aiki, ya kamata a ce mutum ya horu ya san cewa ya san irin aikin da ya shiga. Ba dole ba ne ka je duk kullum ya kasance daɗi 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 daɗi, akwai rashin daɗin ma. To tun da akwai rashin daɗi, to ya za a yi a fuskanci rashin daɗin in ya mutum ya samu kansa? To wajibi ne mutum ya shigo da idanunsa buɗe a cikin irin wannan aiki da zai yake ma hari. Kuma bayan haka ina ganin wajibi ne su matasa su san cewa kafin mutum ya abin nan ɗin shigo cikin irin wannan aiki, to ya kamata ma mutum ya san al'adarsu, ya san gidansu, ya san ƙasarsu. Ƙwarai kuwa. Sai ya san ta sani na ƙwaƙwara. Saboda aiki ne wanda za a zo an ce wakili ne kai na ƙasa. To ka zo ƙasar ta kuma ba ka santa ba, to ya ba za ka wakilce ta? Ka ai sanin ƙasa kau irin tamu shi da kanshi ai ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. To wajibi ne ka santa ciki da waje. Inda za ka wakilce ta, wakilci kuma na haƙiƙa, to wajibi ne ka santa ciki da waje.
To masu saurare, muna tare ne da Ambassador Yaya Lawal a cikin wannan shiri na Bako na Musamman, wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Wisal tare da ni Muhammad Jamil Yushau. To Ambassador Yaya Lawal, ka koro bayani game da kace sanin ƙasa da sauransu. Wannan abu ne wanda nake ganin yana buƙatar ƙarin sharhi, musamman yanzu yadda abubuwa suke tafiya. Kamar misali in ka duba Misalin tsarin ilimi da tsarin zamantakewa na kasashenmu da dama, aka mai da hankali a ga kamar cewa yin abubuwan da aka gani daga ƙasashen waje kamar shine wayewa, kamar shine burgewa. So zai iya kasancewa ka ga jama'a sun fi laƙanta da sanin abubuwan ma da suka shafi ƙasashen waje akan abin da yake faruwa a cikin gida.
Gaskiya.
Shin me zaka ce game da irin wannan yanayi da muke ciki, da kuma ta yaya ya kamata a yi maganinsa domin ya taimakawa musamman aikace-aikace irin naku ɗin na harkar jakadanci?
Ina ganin da gyara cikin wannan. Shi yasa ai tun daga makaranta, wanda duk zai yake sha'awar aiki irin wannan, muna ganin ya kamata a ce ya fito daga wani fannin da ya kamar da nake cewa sanin ƙasa, ya karanta fannin da ya dace. Misali, ban ce ka je ka karanta misali lissafi, a ce za ka zo kuma ka shiga cikin aikin diplomatiyya.
Haka ne.
Wannan a yana ganin kila wannan ba fannin mutum ba ne ba.
Haka ne, haka ne.
Amma wanda aka ce mutumin da aka ce ya ji ya karanta fannin da ya da ke misalin na sanin zaman al'umma.
Na'am, wato kamar sociology.
Kamar sociology kenan da ake cewa misali da turanci. Ko kuma yadda nake cewa ni na karanta Fannin siyasa, sanin yadda za ka tafiyar da al'umma, yadda gwamnati za ta ke tafiya, yadda ake gudanar da mulki.
Ya haka kimiyyar siyasa.
To kaga wannan a iya cewa yana kusa da da wannan aiki.
Shi wannan
Saboda haka dama in ka je ka shiga aikin, shi ma akwai horon da za a baka shi na musamman. To wannan duk kaga na ƙara ƙarfafa ilimin mutum da kuma sanin mutum na ƙasa. To amma shi sani ba nan kawai ya tsaya ba ai. Kai ma akwai irin ƙoƙarin da za ka yi naka na kanka na ƙoƙarin sanin abin da ke gudana a kewaye da kai. Wato a taƙaice ko jihar ku ce, ko kuma ƙasar taku ce baki ɗaya, ko kuma wannan yankin da ƙasar taku yake. Saboda haka wajibi ne mutum ya ƙoƙarin sanin duk irin waɗannan abubuwa kafin ya shiga har siyasar duniya. Eh, ƙwarai kuwa. To saboda haka ba abu ne wanda za a ce yau ka shige shi kenan, a'a, na ai na gama sanin, na gama koyon wani abu sabo, a'a. Shi aiki ne yadda ka san aikin likitoci ko kuma na lauya wanda ake cewa lauya mai ko alkali. Wajibi ne kullum kana cikin karance-karance, kana cikin bincike, kana cikin neman ƙarin sabon ilimi. Saboda duniya ai tafiya take yi. Yawwa, abinda ka sani ko da ƙasar taku ce, kai ko garinku misali lokacin da ka taso ai ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, ai ya canza. Me ya kawo wannan canjin?
Wato ma'ana dai saƙon da kake ƙoƙarin isarwa shine cewa kamar yadda wasu daga ciki suke kallon kamar aiki ne na kwalisa da jin daɗi da yawo da jin liyafa da ci, wato ma'ana shi aikin jakadanci ba haka yake
A ba, ya wuce nan. Ina ganin wannan kila wannan ɓangaren ne mafi sauƙi. Eh, shi ne mutane ke gani. Ka san kullum mutane sauƙi suke gani.
Haka.
Eh, da kuma kyalkyali ake gani ai.
Kyalkyali.
To amma ba a ganin kalubalen da kuma ainihin abin da aikin ya kunsa. Kullum ai kamar mulki ne ai.
Haka ne.
Eh, ai abin da ke ɗauka hankalin mutane masu sha'awar mulki, su kyalkyalin na mulki, a ce yau ai gani a kaza, ni ne shugaba, to yawwa, to na iya sawa, na iya hanawa, ga da kaza, ga ni da kaza. A'a, to aikin nauyin da ke kan naka na shugabancin, shin mutane na duba shi? Ai da sun san nauyin hakikanin abin da aikin ya kunsa, gudun shi za a yi.
Ikon Allah.
Eh, gudun shi za a yi. To saboda haka in kaga ana faɗa ma abu, to ni a gani na, to gaskiya ba a san nauyin da ke cikinsa ba ne ba. Da ana aikata aikin yadda ya kamata a yi shi, to gaskiya ba kowa zai nemi faɗa mashi ba, sai wanda ya shirya mashi.
To kamar bisa kasancewa ce an zuma sun sama da shekaru 30 ana cikin wannan aiki. Waɗanne dalilai ne kake ganin sun jawo aka samu irin wannan rashin fahimta game da shi wannan aiki na harkar da jakadanci, ta yadda matasa musamman waɗanda suke sha'awa suke ganin kawai kamar harkar kyalkyale ce, maimakon cewa akwai wani aiki ne da ya shafi tunani da gogewa da karance-karance da sauransu?
Na'am. To ina ganin ka san dai suna daga cikin abubuwa ne baki ɗayan taɓarɓarewa dai na Sha'anin zamantakewa da kuma al'adunmu. Yawwa, wajibi ne fa ita rayuwa. To mutum ya tashi tsaye dai kana neman nasara a cikinta. Shin ai mun ce muna neman aljanna, to aljanna ai ko aiki ake sannan a same ta. Yau kuma akwai lokacin da ake aiki, lokacin da ake cikin, lokacin da ake da rai, ake da lafiya da sauransu, ake tanadinta. To haka wannan aikin shi ma sai ka shirya, yau ka samu abin da ya cancanta, ka samu makamin da ya dace, ka samu shirin da ya dace, ka samu ilimin da ya dace. Yawwa, to kaga duk wannan ba wani abu ne mai sauƙi. Yawwa, wajibi ne a shirya.
Yawwa, wato ba dai kawai zaka fito da ka karanta tsarin kimiyyar siyasa ko sociology ka fara aiki gobe kawai a tura ka je ka zama wakilin ƙasa a masa
Ina Malam Jamilu, ai akwai aiki ja gaban mutum a fi sabilillahi. Ai abin ajiye a zama jakada. Ai shekarun suna da dama na shirye-shirye. Ai sai an mutum ya shirya, ka shigo, ka yi aikin da ya dace, ka samu ci gaban da ya dace. Shi din ma ai mutum ya san musamman yanzu abubuwa da suka canza. Inda misali akwai makaman gasu nan ba iyaka, misali ana ganin cewa gasu nan, to yanzu kaga ai sun yi karanci. Yau kuma ɗan wuraren da ke akwai mutanen da ke neman shi ba sai Allah san adadinsu. To saboda haka wajibi ne mutum ya ƙoƙari ya ga cewa ya zama zakara a cikin aikin. Sannan har lokaci ya zo da mutum zai tunanin zama jakada.
To gashi kuma tafiya ta to labari na daɗi, amma kuma lokaci yana ƙoƙarin yi mana halin nasa. A takaicen takaicewa, wannan sako za ka isar musamman ga waɗanda suke karatu yanzu, suke sha'awar yin wannan aiki a nan gaba? Wannan sako a dunkule za ka iya isar musu wanda kake ganin zai amfane su a har zuwa lokacin da za su cimma wannan guri nasu?
Abin da zan ce, babban abin da zan ga masu da kuma nasihar zan masu ita ce, na daidai su ba karatun nasu muhimmanci. A misalin a lokacin da muke jami'a, muke makaranta, ai mu da kan mun kwatanta siyasar da muka nake ce maka na karanta, tunda ai mun yi aikace-aikace daban-daban na wa'anda wa'annan sun ba mu damar da muka fahimci menene ma siyasa ko kuma aikin. Tunda akwai abin da ake kira a jami'a misalin siyasa ta ɗalibai. Yau wato kaga duk wannan hanya ce wadda za ka shiga ka fahimci ya ake tafiyar da al'amura na jama'a. To kafin ka ga kuma karatun tukunna. Karatun a yau a fi sabilillah, kamar yadda ce mutane da yawa na neman wannan aiki. To kaga wajibi ne mutum ya fito da shahadar da ta dace ma tukunna.
Wato irin Kwalin da ya dace.
Yawwa. Yawwa, na abin da na shaida ta gama karatu. Bai kamata ba yanzu a ce yadda irin da ake hito a rututu, to yanzu kaga bai yiwuwa a ce ka zo har kai tunanin samun wannan matsayi a cikin irin wannan aiki. To wajibi ne matasanmu su tashi tsaye, su nuna hazaƙa, su nuna ƙoƙari, su fito da shahada da su dace, kuma su yi ta koyon aikin in suka same shi da gaskiya. Yawwa, don a fi sabilillahi ba kowa ba ne yanzu zai iya shiga wannan aiki har a ce ya samu zama ya abin nan, ya samu zama abin nan ɗin kai matsayin wakilin ƙasa a waje. Saboda haka in mutum na son ya lalle sunan shi ya kai ya zama zakara a cikin aikin, to ina ganin to akwai aiki jajawur sai, amma ana ganin cewa abu ne mai yiwuwa in mutum ya natsu ya fuskanci abin da ke gabansa da gaskiya.
To masu saurare, da haka za mu sa'a a shi wannan shiri na Bako na Musamman, inda muka samu bako na musamman, wato Ambasada Yahaya Lawal. Kamar da duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri, ni kuma da na gabatar, Muhammad Jamilu Yushau, ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا.